Hausa abar alfaharinmu.
Labaran na yau, dakarun sojin ƙasar nan za su dara nan ba da daɗewa ba. Tashar gidan talabijin na NTA ta bi sahun sauran tashoshin talabijin na duniya ta fuskar amfani da kayan aiki na zamani. Ɓata gari na ci gaba da kawo koma baya ta fuskar kayan more rayuwa. Mai kallo sauraro, barkamu da wannan lokaci na cikakkun labaran NTA Hausa tare da ni Adamu Abdullahi. Ga kuma labaran daki-daki. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai sanar da ƙarin albashi ga dakarun sojin ƙasar nan. Ga cikakken rahoton.
Ministan tsaro Janar Christopher Musa ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙoƙari na inganta rayuwar sojoji da iyalansu. Ya tuna cewa lokacin da yake babban hafsan tsaro, an ƙara albashin sojoji daga naira 49,000 zuwa naira 100,000, kuma yanzu ana ƙoƙari a ƙara fiye da hakan. Ya yaba wa matan sojoji saboda haƙuri da suke yi wajen ba mazajensu ƙwarin gwiwa yayin da suke bakin aiki. Haka kuma ya jajanta wa matan da suka rasa mazajensu wajen kare ƙasar nan. Taron na haɗin gwiwa ne tsakanin ma'aikatar tsaro da hukumar kula da ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta Najeriya, wato SMEDAN. Darakta Janar na hukumar SMEDAN, Charles Odii, ya bayyana cewa an raba naira miliyan 25 ga mata, ciki har da zawarawa da matan sojojin da ke bakin aiki, domin tallafa musu wajen gudanar da ƙananan sana'o'i. Ya ce shirin zai ci gaba a sassan ƙasar nan domin baiwa matan ilimin kasuwanci da dabarun tafiyar da harkokin kuɗi. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Idris Muhammad ya ce aiki ya yi nisa na sake ginin cibiyar 'yan jarida ta ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake rangadin duba aikin na sake ginin sabuwar cibiyar. Ya ƙara da cewa kammala ginin cibiyar zai bunƙasa harkar yada labarai a duniya ma baki ɗaya. Tashar gidan talabijin na NTA na ƙasa na ci gaba da riƙe kambinta na jagora a harkar yada labarai domin ƙara ribato masu kallon tashar a duk inda suke a faɗin duniya. Yusuf Jika ya rawaito cewa sabon katafaren ɗakin yada shirye-shirye game da kayan aiki na zamani da tashar take amfani da su a yau za su ƙara ba da damar jerawa da sauran tashoshin yada labarai na duniya ta fuskar kyawun hotuna da kuma wato bin tsarin gudanar da aikin yada labarai na duniya baki ɗaya. Ga rahoton nasa.
Da wannan a iya cewa NTA ta buɗe wani sabon shafi na gudanar da ayyukanta ta amfani da sabbin kayan aiki na zamani kamar yadda takwarorinta na duniya ke gudanarwa. Masu kallon tashar a yanzu za su ga sabon salo na gabatar da shirye-shirye da labarai cikin salo na zamani da kuma gamsarwa. Sabon ɗakin watsa shirye-shiryen da aka samar na ɗauke da na'urori na zamani da ke ɗauke da manhajar ƙare kallonka da gamsar da masu kallo kamar yadda ake tafiyar da su a sauran tashoshi fitattu na duniya.
Those in the world of television business like the BBC, CNN, Sky News and all.
A yanzu za mu iya gogayya da fitattun tashoshin talabijin. Wannan ƙoƙari ya sa ma'aikatanmu cikin farin ciki. Muna gode ma shugaban ƙasa da ya samo mana da wannan ci gaba.
Ana sa ran samar da ire-iren wannan ɗaki na watsa shirye-shirye na zamani a sassa daban-daban na jihohin ƙasar nan da ke da tashoshin NTA domin ci gaba da aiwatar da ayyukanta kamar yadda sabon tsari na gabatarwa na duniya ke tafiya.
To kafin labaran ya ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Ya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin na.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke, ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa NPHCDA.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
A ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka, ai budurwar za ta doke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, kwai a
Kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan, sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan wannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk abin da duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke gudu da rani.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a waɗannan ranakun, a wannan lokutan, domin ku faɗaka ku amfana.
Kada manta, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar NTA Hausa da ke birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran zai ci gaba. Shugaban karamar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina, Abdulmutallib Jibrin Suleiman, ya raba sabbin motoci kirar Peugeot 307 ga kansiloli masu wakiltar mazaɓin Tudun Iya da Dukke a wani taron biki da aka gudanar a sakatariyar karamar hukumar ta Funtuwa da ke can jihar Katsina. Shehu Abubakar na ɗauke da cikakken labarin.
Shugaban karamar hukumar mulki ta Funtuwa, Abdulmutallib Jibrin Suleiman, ya ce karamar hukumar mulki ta Funtuwa na samun ababen more rayuwa da suka hada da kayayyakin aikin gona, hanyoyi da sauran makamantansu. Idan ba a manta ba, ko a wannan makon sai da gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya kaddamar da wasu hanyoyi wanda suka tashi da karamar hukumar mulki ta Funtuwa suka karasa cikin karamar hukumar mulki ta Bakori. Shugaban ya kara da cewa don haka a wannan satin ma ya dukufa ka'in da na'in dan ganin ya sama ma wasu daga Cikin kamsiloli motoci ƙera 307 guda biyu, wanda ya haɗa jimillar kamsilolin da suka sami motoci a ƙaramar hukumar sun kai guda takwas, saura guda uku ma suna nan akan hanya. Don haka shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Funtuwa yake gode ma gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda da ya ba su dama suke gudanar da ayyukan su, musamman wanda za su kawo ma ƙaramar hukumar su da ma jihar Katsina ci gaba baki ɗaya. Jawaban su daban-daban sun gode ma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Funtuwa a bisa ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa ga ƙaramar hukumar baki ɗaya, tare da yin kira ga 'yan asalin ƙaramar hukumar mulki ta Funtuwa da su goya ma wannan gwamnatin ta jihar Katsina baya, musamman a zaɓen da yake tafe, na ganin cewa sun kai a tudun mun tsira. Ƙarshen rahoton kenan. Shehu Abubakar, labaran NTA.
A ƙoƙarin ƙasar nan na daƙile duk wata matsalar tsaro, kwalejin horar da dakarun sojin Najeriya da ke Jaji tana ba da muhimmanci na gaske kan tattara bayanai na sirri da kuma neman agajin al'umma domin yakar matsalar tsaro a duk inda take a faɗin ƙasar nan. Wannan batu shine matashiyar taron ƙarawa juna ilimi da kwalejin ta shiryawa manyan hafsoshin sojin ƙasar na masu halartar kwas na 48 a kwalejin. Haruna Muhammad na da ci gaban labarin.
Yayin da ake ci gaba da fuskantar sabbin barazanar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan, akwai buƙatar ƙara ƙarfafa ƙarfin rundunonin soji domin shawo kan waɗannan ƙalubale. Kwalejin Horar da Hafsoshin Sojoji ta ƙasa da ƙasa da ke Jaji ta shirya taron ƙarawa juna sani kan yaƙi da ta'addanci da masu tayar da ƙayar baya ga ɗaliban babban kwas na 48, inda aka mayar da hankali kan amfani da haɗin gwiwa da al'umma wajen inganta tattara bayanan sirri domin gudanar da ingantattun ayyukan yaƙi da ta'addanci da masu tayar da ƙayar baya. Kwamandan Rundunar Haɗin Gwiwa ta Operation Delta Safe mai kula da yankin Kudu maso Kudu, Rear Admiral Olugbenga Oladipo, ya ce taron ya nuna yadda ake ƙara fahimtar cewa samun nasara mai ɗorewa a yaƙi da ta'addanci da masu tayar da ƙayar baya ba ya ta'allaka ga amfani da ƙarfin soja kaɗai, sai dai ingantattun bayanan sirri, haɗin gwiwa tsakanin hukumomi da kuma goyon bayan al'umma. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Waɗansu ɓata gari sun himmatu wajen ɓarnata kayan more rayuwa da aka samar domin amfanar al'umma. Wannan muguwar ɗabi'a tana dawo da hannun agogo baya ta fuskar ci gaba da rayuwa da kuma ƙoƙarin sauƙaƙawa al'umma wajen gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Siraji Abdullahi ya rawaito cewa gadar nan da ta haɗa cikin birnin Kaduna da kuma unguwar Rigasa tana cikin haɗarin ɓarnatarwa daga wasu ɓata gari da ba a san ko suwaye ba. Ga cikakken rahoton nasa.
A yanzu dai ina kan gadan nan ne da ya taso na Raba, wanda aka fi sani da Raba Road, da kuma zai je can Western Bypass, wadda ake sa ran cewa zai kai har Rigasa filin jirgin ƙasa. Wannan gada dai yana da matuƙar mahimmanci ga al'umma, ba wai na jihar Kaduna ba kawai, har ma al'ummar Najeriya, saboda ƙasan gadan shine wannan babban titi na Ali Akilu, wadda ya haɗa wato arewacin Najeriya, jihohi irin su Katsina, Zamfara, Kano, Jigawa, Sokoto da sauransu, zuwa kuma kudancin Najeriya. Amma abin mamaki shine wasu ɓata gari an samu sun fara wato ɓannata wannan gada a yayin da suke ta farfasa wajen da ya kamata a ce na matafiyan kafa ne, suna cire rodi da ke ciki domin biyan bukatun kansu.
Ko da yake har yanzu ba a ƙaddamar da ita ba, wasu ɓata gari sun fara lalata saman gadar. Sai dai abun tambaya a nan ita ce, ta yaya irin wannan muhimmin ƙaddara ta gwamnati, wadda yake a fili kuma a idon jama'a, za a soma lalata shi ba tare da an ankara ba?
Akwai rashin kishi na al'umma gaskiya cikin al'amarin, because duk abin da gwamnati ta yi ya kamata mu ma mu taimaka wajen kiyaye wannan abin, domin an taimake mu ne. Domin a yanzu a haka kagan inda a ce kamar babu wannan, ina son shiga unguwan shanu da sai dai in zagaya ta wajen Ligat Hall kafin na biyo.
Wannan abu abin takaici ne, abin bakin ciki da matasanmu marasa aikin yi ba, masu shaye-shaye suke zuwa suna faffasa wannan culvert ɗin domin su cire rodi kawai ba don wani amfani ba.
Abin da ya fi tayar da hankali shine ba wannan ita ce kaɗai ke fuskantar barazana ba. Gadar da ake ginawa da ya taso daga Barnawa zuwa Kabala na fuskantar irin wannan ƙalubale, inda masu lalata kayayyakin gwamnati Suka cire mahimman ƙarafuna da ke gefen mai tafiyar ƙasa a tagwayen hanya da ke kan gadan. Har ila yau, tsohuwar ma'aikatar Kaduna ta Textile, wacce muhimmiyar cibiyar masana'antu ce, tana fuskantar barazana, inda har tubalan siminti da sauran kayayyakin gini ba su tsira ba daga hannun masu wannan aika-aika. Ƙarshen rahoton kenan, Suraj Abdullahi.
Rahotonmu na gaba shine labarin wasanni.
A gasar ƙwallon ƙafa ta ƙaramar hukumar Katsina da ake gudanarwa, ƙungiyar Nursing Home FC ta doke 'Yan Ɗaka Boys da ƙwallaye 2-1 don samun tikitin shiga zagayen 32 na gasar. A wani wasan kuma da aka buga ranar Lahadi, Ƙofar Ƙaura United ta lallasa Stoke City FC da ƙwallaye 3-0, inda ita ma ta tabbatar da cancantar ta shiga zagaye na 32 a gasar. A wani labarin kuma, Ibrahim Yahaya na Barau FC ya cimma yarjejeniya don shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, abokan hamayyarsu ta birni, yayin da yake neman ci gaba da harkar ƙwallon ƙafa. A cewar ɗan wasan, matakin ya zama dole ne saboda ƙarancin lokacin buga wasa a ƙungiyarsa ta yanzu. Ana sa ran kammala sayar da ɗan wasan a cikin makonni masu zuwa. A gasar Commonwealth ta 2026, ƙungiyar Najeriya ta sami babbar nasara bayan Edidiong Umoafia ya lashe lambar zinari a fafatawar ɗaukar nauyi na maza a rukunin kilo na 71. A fannin tseren keke, ɗan ƙasar Slovenia Tadej Pogacar ya lashe kambun Tour de France karo na biyar, wanda hakan ya daidaita tarihin gasar. Wasan da wannan ɗan shekara 27 ya nuna ya ƙara tabbatar da matsayinsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan ɗan wasan keke na zamaninsa. Suleiman Abubakar Gambo, labaran NTA.
Aisha Mai Gari kan na ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare.
To madalla Adamu Abdullahi, ga labaran ƙasashen ƙetare. Sunana Aisha Mai Garkanna. A yankin Gabas ta Tsakiya, rahotanni sun nuna cewa an samu raguwar rikicin soja kai tsaye tsakanin Amurka da Iran a cikin kwanakin baya-bayan nan. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
A yankin Gabas ta Tsakiya, rahotanni sun nuna cewa an samu raguwar rikicin soja kai tsaye tsakanin Amurka da Iran a cikin kwanakin baya-bayan nan. Wannan ci gaba ya zo ne yayin da ake ci gaba da tattaunawar diflomasiyya tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna domin tabbatar da samun zaman lafiya. Masu sharhi akan harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan na iya taimakawa wajen rage tashin hankali a yankin, duk da cewa har yanzu akwai damuwa kan yiwuwar sake ɓarkewar rikici idan ba a samu cikakkiyar fahimtar juna a tsakanin ɓangarorin ba. Kasuwannin hada-hadan kuɗi na duniya sun bayyana martani mai kyau akan wannan ci gaba da aka samu, inda aka samu ƙarin masu sayan hannun jari da kadarori. Hakan na nuna ƙaruwa saboda fatan cewa zaman lafiya zai ci gaba da samuwa, domin hakan zai taimaka wajen jaddada ci gaban tattalin arzikin duniya da kuma kasuwannin makamashi. Haka kuma, Tarayyar Turai ta sanar da wasu sauye-sauye a tsarin takunkumi da ta ƙaƙaba a kan iskar gas da ake samu daga ƙasar Rasha. A ƙarƙashin sabbin takunkumin, an ba da damar ci gaba da zuwa da wasu kwangiloli da aka ƙulla a baya, amma ƙarƙashin ƙa'idoji na sharuɗa ta musamman. Masana harkokin makamashi sun bayyana cewa wannan mataki na iya yin tasiri ga kasuwannin makamashi na duniya, musamman wajen samar da iskar gas ga ƙasashen Turai da kuma harkokin sufurin jiragen ruwa masu dakon makamashin. A ɗaya ɓangaren kuma, an samu girgizan ƙasa a kudu maso yamma na ƙasar Japan a ranar Talata. Girgizan ƙasar ta yi sanadiyar rushewar gine-gine, tashin gobara, lamarin da ya haifar da mutane da dama suka samu raunuka. Hukumar kula da yanayin ƙasa ta Japan ta bayyana cewa nauyin girgizan ƙasan ya kai kimanin kashi 7. Firaministan ƙasar Japan Sanae Takaichi ta bayyana cewa aƙalla mutane 50 suka samu raunuka inda aka kwantar da su a asibiti, yayin da gidaje da dama suka rushe. Lamarin dai ya yi sanadiyar rushewan gadoji tare da katse hanyoyi a yankin. Ƙarshen rahoton kenan.
To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Adamu Abdullahi, gare ka.
Domin jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Laraba 29 ga watan Yuli shekara ta 2026, ga rahoton hasashen yanayi. To, da haka muka kawo ƙarshen labaran a yau. Sunana Adamu Abdullahi.